Jiya ne ranar Laraba 'yan ta'adda sun kai wasu jami'an tsaron mu kwanton ɓauna a cikin jihar Tawa, yankin Tebaram, inda jami'an tsaro sun kai wurin fatiri sun kai haɗu da wannan 'yan ta'adda, sun kai musu kwanton ɓauna, sun ka kashe jami'an tsaron mu guda bakwai, suka ti da wata mota, suka ƙone wata mota. Labarin dai kamar da muka same shi ga Cima Ila Isuhu, ku biyo mu domin jin labarin da muka ɗauke da shi, kuma na share wannan bidiyo da lakin. Wasu miyagun ɗiya ne sun kai ma jami'an tsaron mu kwanton ɓauna a cikin jihar Tawa, yankin Tebaram, abin da ya sa ya mun rasa rayukan jami'an tsaron ƙasar mu guda bakwai. Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya sa sun huta, Allah kuma ya sa sun yi shahada. Muna muku fata alheri.
Harin na jiya na Tebaram a yankin Tawa ya faru daidai tsakanin Zarɓulla da Saru, manyan ƙauyuka biyu da ke tsakanin Tebaram da Takanamat. Rahoton na wucin gadi na cewa akalla dakarun tsaron ƙasar na Garda Sarki ko GNN bakwai ne suka mutu, ciki har da babban kwamandan rundunar wanda aka binne da safiyar yau Alhamis a cewar shaidu. Mazamna garuruwan da lamarin ya faru gaban idonsu ne suka yi ta aiki wa mutanen da saƙonni ta manhajar WhatsApp suna nema wa dakarun taimako. Wasunsu sun bayyana cewa 'yan bindigar kan baburan da suka kai 80 ne, ɗauke kuma da manyan bindigogi suka yi wa dakarun da ke sintiri yankin a cikin motoci guda uku a tara a tara kafin su buɗe masu wuta. Bayan sun kashe dakarun ne suka kuma yi nasarar ɗaukar motar dakarun ɗaya tare da lalata sauran motocin guda biyu. Jamhuriyar Nijar dai ta fuskanci karuwar hare-haren 'yan bindiga musamman a yankin kan iyaka da Mali da Burkina Faso tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Kusa da kan iyakar Mali, yankin Tawa na fuskantar matsalar rashin tsaro da ake dangantawa da hare-haren ta'addanci. Wani rahoto daga ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fitar kwanakin baya ya bayyana cewa yanayin tsaro a yankin Tawa ya taɓarɓare. A cewar wannan rahoto, duk da harin da aka kai a sansanin 'yan gudun hijira na Mali na ci gaba da dagula al'amura a sashen Tilliya yankin Tawa da ke kan iyaka da Mali. Rahoton na OCHA tare da haɗin gwiwar abokan aikin ta na jin kai a yankunan da Tilliya ke fuskantar barazanar rashin tsaro su ne na kusa da Abalak da Filinge a yankin Tillabéri mai iyaka da yankin Tawa, musamman gundumar Tebaram, Takanamat, Asagege da kuma Angado. Kasancewar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai na bayyana a cikin ƙaruwar kutse da ƙwace da neman kuɗin fansa, cin zarafi na zahiri da barazana ga fararen hula da satar dabbobi. A yankin Sahel, yawaita hare-haren da ƙungiyar JSM da ke da alaka da Alka'ida da kuma ƙungiyar IS a yankin Sahel ke kaiwa ya ci karo da farfagandar da sojojin da ke kan karagar mulkin ƙasashen ke yi. Sojojin uku da ke riƙe da madafun iko a Bamako, Wagadugu da kuma Yamai sun kori gwamnatocin baya ne ta hanyar yin Allah wadai da gazawarsu a yaƙin da suke da masu da'awar jihadi. Sai dai tun lokacin da suka ɗare kan ragamar mulkin ƙasashen, a bayyane yake cewa ba su yi wani abin a zo a gani ba da ya yi ƙarfin mulkin farar hula ko na sojan da suka maye gurbin su ba.
Rahoton da Cima'ila.
Ana cewa démocratie c'est un luxe. Effectivement, démocratie ta mana wuya. Effectivement, har yanzu ba mu waye ba, mu san me aka ce ma démocratie ba, mu san unguwan démocratie ba, mu san daɗin démocratie ba. In ba rashin sanin démocratie, kana ganin ƙasashen Turawa, ka dibi ƙasar Faransa da sun ka ce za yan parti na kabilanci kirari sun kai duk wanda ka san démocratie shi kare mutunci shi hito shi vote, an ka kada su. Kuma yanzu ai kaga yan extrême droite kenan da an kada su, an liƙe bakin su ko suna cewa ba su son Faransa ce wannan ta jaja ce, wannan ta babbaku ce, wannan ta métis ne, wannan a'a, Faransa guda ce cikin su, ba su son Faransa de couleur. Kaga ko an yi haka. Kuma kiran na samu ku ai dipitoci na Almanya suke cewa a gaskiya abin da zai faru Faransa idan ya tabbata ba su shi daɗin haka ba. Allah sa dai su yi gayya, ai gayya kira a zo a kada wa'ancan masu kabilanci, kuma kaga an samu an kada su. Eh, demokrasi ita ce ke sawa mutum ya canza ra'ayi. Kana ganin Ingila, Rishi Sunak yadda sha kai, eh, yan conservative, le conservateur la masu ra'ayin riƙau, kana ganin yadda sun ka sha kai, ma'aikata le travailleurs sun kada su. To haka ne ai pourtant shi Rishi Sunak da an ka naɗa shi yau kusan shekara 2 a baya, kana ganin irin score kin da babban score ya hau, duk da ya samu zama da fite garin su an zaɓe can Ingila nake cewa wajen birnin Gamkin nan. Don na dawo da cewar demokrasi ita ce ta ba da cewar da yau in gwamnati ya ma abin da kaka so, gobe in bai ma sai ka ki vote ne kai voten wani. Don mu Afirka nan ba mu san demokrasi ba, sai mu ce in ba dan garin ba ko bai aikin ƙwarai, tunda dan wajen mu na shi ne ka vote. Kaga ba haka ne ba, demokrasi ba haka ne ake nuhi ba. Da haka nake cewa har yanzu ba mu waye ba, mu san darajar demokrasi ba. Mu mutanen tare da mun ka zaɓi ba su ai ba namu, kuma mun sani ba namu ba ne ba. Amma saboda ya aikin da an ka fara muna son Shi ci gaba da yi ne, mun ga mun yaba da aikin na salon da sun ka ɗauko na ƙwarin, abin da sa mun ka zaɓe shi kenan. Amma duk mai cewa tun da ba wajen su na ba shi bai zaɓe, ko wani ya ji mulki ba abin ƙwarai na, amma yadda ka ji an ce na wajen kuna to abin ƙwarai na, to wannan ba su fahimci mina na aka da demokrasi ba. Shi sojin ya ce demokrasi ba abin ƙwarai ta ba, kare mulki ne na suke ba, kare mulkin shi ne yake. Dan saboda suna propaganda wanda ba su waye ba a ce musu ai demokrasi ba abin ƙwarai na ba, mulkin soji shi na abin ƙwarai, wanda aka liƙe iyaka kuma a sa mutane tabbace kuma har yanzu ba a ga mahita ba, shi na abin ƙwarai, amma ya ce tun da dan wajen mu na abin ƙwarai na aje zuwa. To kai in ba Afirka ba ka irin wannan fanse. Wannan lokaci ya wuce tun yayin jahiliya, wannan lokaci an wuce shi. Mutum ka ji a jikinka sani ba fa sani ba fa, amma kana ɓoya wai don saboda dan wajen ku na wai da ai kumya wai. To kaga ba a san darajar demokrasi ba kenan, ba a san mina na wani demokrasi ba, a san me ta kumsa ba. Demokrasi za ka yi votan mutum ka ce ga aikan da ka so, in bai ma ba ko in wani zo in shekara 5 sun zo sai ka canza ragama ka ce lalle ba kai mu abin da alƙawarin da ka ɗauka da mu ka saba, saboda haka ba zan votan ka ba, wani zan vota. Hakan gana shi na cikin demokrasi. Wanda wannan shahi mai cewa sai ba ta da amfani, da fatan kuna lafiya ko wani cikin ƙoshin lafiya, bai san abin da bai san maganar da yake ba. Ba ɗaya ba ne ba da an sa ma ido. Ya tambaya shi baki gwara masu tsallaka ƙasar mu zuwa Libya irin yadda ake cin su kuɗi. Ya ce wai da ana cin kuɗi Burkina. Ba ɗaya ba ne ba da in babu ka cikin sai da wani an sa ma ido yanzu. Dokar da ba a yi ma sai a yi ma ita dan a ji a jiki. Wanda ke waɗin wannan shafin nan Cote d'Ivoire akwai residence, akwai visa, akwai residence, akwai carte de séjour muna yi, amma wani bi sai kai watanni ma ba tambaye ka su ba, in dai ba wata unguwa kake wanda hatsari ya yi yawa, cuwa-cuwa ta yi yawa haka, akan yi wasu na sata hanya. Wannan kowace ƙasa ana samun kai cikin ɗan Nijar ma, in kana ɗan Nijar akwai wanda za get kin da za ka sauka in baka takarda a cika kuɗi. Abubuwa ne wanda suke faruwa. Amma ba ɗaya ba ne ba da an sa muku ido a ce wannan yan CEDEAO ne a gallaza musu a yi muna, in zaka sana'a sai ka yi wasu takardu na nuna cewar kai, ko ku ka sana'a baka da wannan takardu na cewar kai ba ɗan CEDEAO ne ba kenan. Ga ko ɗan Mauritania ma sun yi mushin daɗi. Wani zai Mauritania suna ɗauka wani biyan sun taho tun Mali suka ɗauka takardu, su yi takardu na Mali su shigo da su, a ce su Larabawan Mali ne can frontier da Mauritania da dama suna yin haka, wasu kuma suna yin na Mauritania da akwai accord bilateral me ba ɗaya ba ne ba da wannan gamin. Saboda in ka ga wani ɗan bara cikin wanga espace na yawo mai yawanci da ƙasashen wani ko mun ko Burkina ko kuma abin nan wani yan bara wasu masakai, ai ba su da masakai ne ba, ba su guragu ne ba, suna da nan haka daidaita. Ya c'est vraiment ya des gens dan kawai soji sun yi mulki suna son su kare mulkin su, sun kai da sai da yawo kenan sai ba ta cilasa musu dawo da mulki da farar hula shine manufa. Kai civil bawan Allah wanda ake ma kariya ko ana ma dan uwanka kariya, unhwanin da ake samu mutanen da a wannan ƙasa unhwanin da suke samu a ce wani abu zai kawo musu cikas na takardun kasuwancin su ma sai an abin nan, kai har ma ka je kana cewa kana irin wannan kalamai in ba daƙiƙi ba ko kuma wanda bai sa abin da yake hudi ba da bakin shi. Mais vraiment en Afrique là on est en retard, hein.